Shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris ya turo goron gayyata a hukumance zuwa ga shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani akan halarta ko zuwa ƙasar Chadi a ranar 15 ga wata mai kamawa. Akwai ƙarin bayani da abubuwan da ya kamata mu fahimta a wannan labarin. Jami'an tsaron ƙasar Nijar sun bayyana nasarar kama tarin ƙwayoyi na maye wanda adadinsu ya kai sama da ƙwaya 145,000 a wata nasara ko sakamako da suka bayyana na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi da ake a sassa daban-daban na faɗin ƙasar. Wannan al'amari ya fito daga hukumar 'yan sanda kai tsaye kamar yadda ta bayyana akan abin da ya shahi ci gaba da aka samu a fannin yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, musamman a capital. A ranar yau ne ministar cikin gida ta ƙasar Chadi ta kawo ziyara kai tsaye ƙasar Benin ita da tawagarta, inda suka samu zantawa da shugaban ƙasa Janar Dame Abdulrahman Tchiani. Haka zalika har suka isar da goron gayyata kai tsaye na shugaban ƙasar zuwa ga takwaran shi akan halartar wani babban taro da ƙasashen duniya daban-daban za su halatta a ƙasar ta Chadi a ranar 15 ga wannan wata mai kamawa. Wani taro ne na inganta ruwan sha a cikin ƙasashen Afirka, musamman a yankin Sahel, inda ake ga shugaban ƙasar yana da muhimmiyar rawar da zai taka a zuwan. Sai dai yanda ake ganin alaƙar shugaban ƙasar na Chadi da wasu ƙasashe wanda suke da matuƙar tsamin dangantaka da ƙasar Nijar. Hakan ya sanya ake ga akwai abubuwan da ya kamata a tattauna a wannan ziyara ko goron gayyata da aka kawo ma shugaban ƙasar. A kwanakin da suka gabata, ƙasar Chadi ta amshi bakunci da jagorantar wasu tawagogi na ƙungiyoyin tawaye wanda aka ba su matsuguni a ƙasar Chadi tsawon kwanaki. Har ma aka ba su kuɗaɗe da tsara musu wasu ayyuka wanda za su yi a yankin Sahel. Baya da haka, akwai wasu bayanai wanda suke nuni da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suna samun kuɗaɗen shiga daga ƙasar Chadi. Wanda shine babban dalilin da ya sanya ake ga wani abu ne wanda ya kamata a tsaya a dibe shi da idon basira. Duk da cewa wannan abu baya nuni da wata tsoro ko kuma kasada, amma yana da kyau shugaban ƙasa ya ƙaurace ma faɗawa cikin wurare wanda ba su da tabbas. Zai iya tura firaminista ko wani wakili na gwamnati idan har ba a gamsu da wannan goron gayyata wanda aka aika a hukumance ba. Da dama daga cikin 'yan ƙasa, ciki har da wasu 'yan gwagwarmaya kuma tubabbun ƙungiyoyi masu wato tubabbun ƙungiyoyi na 'yan tawaye kama su wato Idris Madaki da wasu makamanta wannan, sun bayyana rashin gamsuwarsu akan wannan goron gayyata, inda suke ga idan har akwai dama ya kamata shugaban ƙasa ya tura wani ya maye gurbin shi a wannan goron gayyata ko taro da za a yi a tsakiyar wata mai kamawa. Baya da haka kuma ana ganin cewa idan har ya kasance shugaban ƙasar ya je, wato zai kasance kamar ya ba da wato wata ƙofa ko kuma bai nuna irin rashin jin daɗin shi ba kan yadda ƙasar ta Chadi take ci gaba da rungumar abokanan adawan ƙasar ta Nijar. Duk da cewa ƙasar Chadi ƙasa ce mai cikakken inci, tana da damar ta yi alaƙa da duk wasu ƙasashe. Amma yadda ta juya akalarta kuma take ci gaba da haɓaka batutuwanta, wanda a baya bayan nan ma an bayyana cewa ƙasar ta Chadi tana shirin rantaba hannu tsakaninta da ƙasar Faransa akan wani batu ko yarjejeniya ta sojoji. Wannan shine babbar alama wadda yake nuni da cewa alaƙar Nijar da ƙasar Chadi samsam ba ta da kyau, kuma akwai abubuwan da ya kamata a tsaya a dube su domin akwai abubuwa na fahimta. Shugaban ƙasar bai amsa ba kuma bai katse ba, ko ma dai ba a bayyana a hukumance ba matakin da shugaban ƙasar ya ɗauka a wannan goron gayyata. Wato za a nazarci wannan takarda a tsanake, daga bisani kuma shugaban za su yanke hukunci da mambobin gwamnatin CNSP, in ma zuwa in ma fasawa. A matsayinku na 'yan ƙasa masu bibiyar al'amarin cikin gida da kuma abubuwan da suke wakana a ƙasashen ƙetare, akwai buƙatar shugaban ƙasa ya tafi ƙasar Chadi ko kuma a yi watsi da wannan goron gayyata? Wasu shahararrun masu fataucin miyagun ƙwayoyi wanda suka yi suna a ƙasar Nijar sun shiga hannun jami'an tsaro bayan da aka ɗauki tsawon lokaci ana gudanar da wani bincike na ƙwaƙwaf a kansu da kuma yadda suke gudanar da harkokinsu. Kamar yadda aka bayyana a wani bincike na musamman da jami'an tsaron 'yan sanda masu yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar suka gudanar tsawon lokaci tun daga ranar 28 na watan da ya gabata, inda suka samu nasarar kama ɗaya daga cikin shahararrun masu fataucin miyagun ƙwayoyi daga wasu ƙasashe zuwa ƙasar jamhuriyar Nijar. Bayan da aka yi bincike a kan shi da kuma amfani da wasu bayanai daga bakin shi, an yi amfani da wannan damar inda ta kai ga jami'an tsaron kama wani mai laifi ko abokin aikin shi a mataki na biyu. Baya da haka kuma aka yi samame wani gida inda suke ajiye kayayyakinsu ko kuma ƙwayoyi da yadda suke tsara su ƙwayoyin a nan cikin gida a wasu unguwanni na Aerofor da wasu makamantan wannan. Duk da cewa mai gidan ko abokin aikin nasu wanda ake amfani da gidan shi ya yi nasarar tsallaka rijiya da baya, amma an kama tarin ƙwayoyi a cikin gidan. A mataki na uku kuma an kama wasu direbobi ko wasu mutane inda suka samu mota ta musamman suka yi mata shiri ko layi na musamman wanda ya ba su damar ɓoye tarin miyagun ƙwayoyi, wanda aka kama tarin ƙwayoyi sama da 70,000 a hannun shi.
A taƙaice dai sama da wato ƙwayoyi 145,000 da wasu 'yan kai aka kama a hannun mutanen shida da suka shiga hannu ko bayan da jami'an tsaron suka gudanar da bincike ko bayan da jami'an tsaron suka bayyana ma manema labarai a ranar yau. Wannan wani sakamako ne da manuniya wadda take nuna irin ƙwarewa da jajircewar jami'an tsaro, musamman masu yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi a cikin ƙasar suke yi. Aiki ba dare ba rana da kuma gudanar da shi cikin yanayi na ƙwarewa. An bayyana cewa wannan babban nasara ce kuma daƙile wanzuwar wannan tarin miyagun ƙwayoyin shigarsa cikin al'umma babban ci gaba ne kuma babban tasiri zai. An bayyana cewa wasu da dama daga cikin 'yan ƙasa sun ba da gudunmawa wajen gudanar da wannan binciken. Baya da haka kuma jami'an tsaron 'yan sandan sun ci gaba da kira ga al'ummar ƙasa akan a ci gaba da ba da bayanai da haɗin kai ga jami'an tsaro masu gudanar da aiki na tsaftace gari da rayuwar al'umma. Wannan shine babbar hanya wadda za a yi amfani da ita wajen ganin cewa an kawar da duk wasu ɓata gari masu gurɓata tarbiyyar al'umma, musamman matasa, wanda su ne gobe da ginshiƙin ƙasa ga baki ɗaya. Baya da haka kuma an jinjina ma jami'an tsaron da suka gudanar da wannan aiki. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwa masu muhimmanci a taƙaice akan ƙwayoyi ko abubuwan da aka kama da jami'an tsaro suka bayyana a ranar yau.